Assalamu alaikum 'yan ɗakin shawara. To alhamdulillah, Allah sa kuna lafiya kamar yadda nake lafiya. Dan uwanku ne Hashimu Abdullahi Bagobiri, wanda kuka sani mai faɗin ko ba daɗi amma gaskiya. Ina aika muku fassarori da mu 'yan gwagwarmaya masu ƙaunar Allah da annabinsa da ƙasarmu da jagororinmu. Akwai Alhaji Papa Bubakar Garba yana shirin shi na waye ma 'yan ƙasa kai masu ƙamnar Allah da annabi da ƙasa. Idan mutum yana shuraren wannan shirin na Bubakar Musa, to gwagwarmaya za shi san menene makama, kuma zai yi amfani da ƙwaƙwalwa ya gane menene duniya ke tafiya, kuma ya gane daraja ta yi matsayi ne na ɗan Nijar, me ƙasar Nijar take ciki. Akwai Muhammadu Ataka wanda kuka sani, ɗan jarida, tsohon ɗan jarida, ko da yanzu ni ba ni kira ne tsohon ɗan jarida, da shi da Papa, gwagwarmayar da suka sa kansu suna ƙasa, muna ƙasa Amurka tare, na waye ma 'yan ƙasa kai, na 'yan ƙasa su fahimta, mutanen karkara waɗanda ba ruwansu da wata kalma ta Yahudawa, Faransanci, su fahimci me ƙasarsu ke tafiya, me ke zuwa yana zuwa. To alhamdulillahi, Abubakar Musa Papa, Alhaji Abubakar Musa, Muhammadu Ataka, idan mutum kace gwagwarmaya za ka yi, to ya kamata ka tsaya ka shaurari bayanansu komi lokacin da zai ɗauka. A lokacin da duk kuka gana aika ko waɗanda suke shiga cikin YouTube ko Facebook, idan kuka ga sun yi fastan wani abu, ku tsaya ku shaurara. Durar da ka shaurari wannan abu, za ka natsu, hankalinka zai komowa, kuma kana kishin ƙasarka, kana gwagwarmaya, kuma ka san bisa me kake gwagwarmaya. Dan kuma Allah da iko ne, shugaban ƙasa da ya aka kai mushi ya lura da gwagwarmayar da suka yi, sun ba da rayuwarsu, ya naɗa su mashawarta na musamman ta wagga hanya ta gwagwarmaya ta ba da labaru, mutane suna bincikowa, mutane su fahimci menene tahiyar da ake ciki yau. Ya naɗa musu mukamin masu ba da shawara, conseiller kenan, ta wagga tafiya ta kwatanta ma waye ma 'yan Nijar kai, har waɗanda ba 'yan Nijar ba, akwai jama'a miliyon da miliyon Najeriya da Ghana da Saudiya, duk dai inda ake kai, duk mutum mai jan Hausa, ba sai Bahaushe ba, idan zai shurare su to zai natsu kuma ya gane menene duniyar take tafiya. Za ka tsayawa ne kai makankali sai gwagwarmar da ka ga inda ta sa hanya, ga abin da ya kamata ka yi. Bayan wannan, kamar wanga abu da aka yi na samun incin wannan matata uranium, sunan da aka sa Talwa ɗin nan, kun ga suna ne na wani gulbi da Ataka ya fassara ma jama'a, wanda yake da tarihi wajen duwatsun nan na Bagazam da komi, wanda yake tararo ruwa, ana shibke-shibke, ana karoti, ana kwambitar, ana dabino, komi da komi. To kun ga shine ake cewa tarihi sai tarihi, dole na abin da an na ƙasa a maida shi tarihi. In kuka gani yanzu mutanenmu da ba su sani ba, samari, wani ya sa Nike, wani ya sa Jordan riga ko takalmi ko Adidas ko wani sun yi dai gashi nan. To sunan mutane ne masu tarihi. Su duk waɗannan abin da kuka shi sunan mutane na ake sa su tarihi don mutum ya san bisa me yake gwagwarmaya. Sannan ina bara, ina roƙo, ba tilasta ba, dan Allah dan Annabi, idan kuka ga na yi fastan wani abu, to ku tsaya ku shaurare shi, ku ji ma'ana ta yi, don baka cewa kana gwagwarmaya baka san kan me kake gwagwarmaya ba. Allah shi ba mu ikon shuraren abin da waɗanga bayan Allah ƙoƙarin da suke kawowa, saboda in ba dan su ba, 'yan takardanmu kashi 100 ba biyar da sun hallaka 'yan Nijar. Sai Allah ya sa ga masu waye mu 'yan Nijar kai. Akwai waɗanda ke yi da Zabarmanci da Buzanci da Fulatanci. To In kuka ji su, waɗanda ke jin wannan magana, ku tsaya ku shurara ku jiya abin da za su ba ku na gwagwarmaya ta ƙasa, ƙasa ta ci gaba. Zan ɗan tsagaita saboda akwai matsalar buɗewa bokulluka a irin ƙasashe namu, amma za mu kai matsayin kamar nan inda muke Amurka, ko minti 30, 40 kai kana vocal, ƙarhin talfan kinka da réseau kinka ya sa ya buɗe a mantan. Sannu sannu kwana nesa, in Allah ya sai mun kai wannan matsayi. Mu ci dai gaba da addu'a da fatan alheri ga ƙasarmu da jagororinta. Zan bar ku nan saboda abin ya yi tsawo. Allah ba mu haƙuri.